Manzon Allah ya koya ma ƙarshen abin da zaka yi da daddare ka karanta kul ya ayyuhal kafiruna. Kullun da daddare ƙarshen abin da zaka rufe komai na duniyar ka, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum. Ka duba fa abin da ke cikin la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Anan kadai ka nuna da baka bauta abin da suke bautawa ba, irin yadda su ma a da ba su bautawa naka ba. A yanzu ba za ka bauta abin da suke bautawa ba yadda su ma sun ki bauta abin da kake bautawa. A gobe da jibi da gata ba za ka taɓa bautawa wanda suke bautawa ba kamar yadda su ma ba za su bauta naka ba. Ka kore a da da yanzu kuma da me sai ka zo ka rushe ka ce aika wancan addinai. Wannan barbarar tunanin da aka yi maka shine ainul shirki, ainul kufri. Dan abin da ake so al-kufr bi tagut. Faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati. Kafir cewa dagutu, ka yadda a kadawa dagutun kararrawa mutane su bi shi, ka kafirce mishi kenan? Ka yadda a gina ɗakin bauta na dagutu, ka kafirce masa kenan? Ka yadda a yaɗa shi a rediyo da talabijin, ka kafirce dagutu kenan? Ai ba ka kafirce masa ba. Yanzu ka yadda da shi ne. So ake ka yadda kiristanci addini ne wai da musulunci ke addini. A mizanin Qur'ani ko musulunci ne kadai addini. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kai kuma sai ka ce a yi wancan, a yi wancan. Ma'ana ƙarƙashin wannan kawancan, idan ɗanka ya zaɓi kiristanci sai ka ƙyale shi, irin yadda in ɗan fada ya zaɓi musulunci ka ƙyale shi. Haka suke so su ce. Sai ka ce ku in a addinin ku an yarda da wannan, ni ana ba yarda da wannan ba, ba za ku hukunta da addinin ku ba, ni addini na ke mun me. Kar wani ya zo ce to ai yanzu su tunda sun yarda kai ma ka gina masallaci, sun yarda kai program a rediyo da talabijin, to kai ma ka yarda da nasu mana. In kai haka ai baka yi adalci ba. Ka san akwai jahilai da ba san adalci ba sai su faɗi wannan. Musamman irin yan boko zalla da ba su zuwa inda ake karatun addini, sai kawai mutum a faɗa masa wannan, a yana ganin su ma mutane ne kuma suna da yanci, human rights, kuma yan ƙasa ne su, akwai nationalism, akwai wane ne wane ne, democracy, federation, wace tsiya. Wallahi sai ka kafirta baka sani ba, kana faɗin wani federation, wani waye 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 waye. Billahi sai ka tafi jahannama ba tare da ka aure ba. Wallahi ya kamata ku kiyaye bakunan. In su a addinin su an yadda ai wannan, kai anaka an yadda? To dan me zaka hukunta addinin ka da ayoyin addinin Kiristanci? In su sun yadda, daga ce wannan taku ta shafa, ni a addini na ba a yadda ba. A addini na ba a yadda ba. Umarnin Allah nake bi, ba zaɓi nake bi, ba san zuciya ba. Ba wani compromise, ba wani reconciliation da zan yi tsakanin ni da ku. Lakum dinukum. Shi ne kawai magana ta ni. Ba abin da ya shafe ni wai in ce wai in yi itirafi in yadda addinin ku addini ne, na rusa na wa'ai. Ai na ku ba addini ba ne, hayaniya ce kawai. Ku zo mu tattauna in gamsar da ku, in ba ku hujjoji, ku je ku yi tunani. Shi ne magana. Amma ka tsaya ya yaƙe ka da abin nan, wannan ya zama shirme kenan. Hatta yudifa ila zalika al-kufra bima yu'badu min dunillah. Fa in shakka, in mutum yayi shakkar cikin na bijire wa dagutu ko ba zan bijire masa ba, shakka kawai yayi shakka, aw tawaqqafa, ko ya dan taka burki, bai dai in ga yaya yanayi zai zama. Lam yahrum maluhu wala damuhu, irin wannan jinin sa bai haramta ba, dukiyarsa ba ta haramta ba, a iya ya kasa, a iya riba ce dukiyarsa. Fa ya laha min mas'alatin ma a'zamaha, imamakin wannan mas'ala mai ya kai ta girma, wa ajallaha mai ya kai ta buwaya, wa ya lahu min bayanin ma awdahahu, yi mamakin wannan bayani me ya kai shi fitowa fili, wa hujjatin ma aqta'aha lil munazi, yi mamakin wannan hujja me ya kai yanke dukkan wani abokin husuma da ita. Ina fatan kun fahimta. Wato kaga cewa kawancan addinai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, in ba mai sakaci ba a nan gurin sai a jefa mutum rami, wallahi bai sani ba. Tunda Allah ce fa man yakfur bi taguti, sai mutum ya kafarce wa taguti sannan ya ce me?
Wa yu'min billah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah ya koya ma ƙarshen abin da zaka yi da daddare ka karanta kul ya ayyuhal kafiruna. Kullun da daddare ƙarshen abin da zaka rufe komai na duniyar ka, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum. Ka duba fa abin da ke cikin la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Anan kadai ka nuna da baka bauta abin da suke bautawa ba, irin yadda su ma a da ba su bautawa naka ba. A yanzu ba za ka bauta abin da suke bautawa ba, yadda su ma sun ki bauta abin da kake bautawa. A gobe da jibi da gata ba za ka taɓa bautawa wanda suke bautawa ba, kamar yadda su ma ba za su bauta naka ba. Ka kore a da da yanzu kuma da me sai ka zo ka rushe ka ce a yi wancan addinai. Wannan barbarar tunanin da aka yi maka shine ainul shirki, ainul kufri. Dan abin da ake so al-kufr bi tagut. Faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati. Kafir cewa dagutu, ka yadda a kadawa dagutun kararrawa mutane su bi shi, ka kafirce mishi kenan? Ka yadda a gina ɗakin bauta na dagutu, ka kafirce masa kenan? Ka yadda a yada shi a rediyo da talabijin, ka kafirce dagutu kenan? Ai ba ka kafirce masa ba. Yanzu ka yadda da shi ne. So ake ka yadda kiristanci addini ne wai da musulunci ke addini. A mizanin Qur'ani ko musulunci ne kadai addini. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kai kuma sai ka ce a yi wancan, a yi wancan. Ma'ana ƙarƙashin wannan kawancan, idan ɗanka ya zaɓi kiristanci sai ka ƙyale shi, irin yadda in ɗan fada ya zaɓi musulunci ka ƙyale shi. Haka suke so su ce. Sai ka ce ku in a addinin ku an yarda da wannan, ni ana ba a yarda da wannan ba, ba za ku hukunta da addinin ku ba, ni addini na ke mun me. Kar wani ya zo ya ce to ai yanzu su tunda sun yarda kai ma ka gina masallaci, sun yarda kai program a rediyo da talabijin, to kai ma ka yarda da nasu mana. In kai haka ai baka yi adalci ba. Ka san akwai jahilai da ba san adalci ba, sai su faɗi wannan. Musamman irin yan boko zalla da ba su zuwa inda ake karatun addini, sai kawai mutum a faɗa masa wannan, a yana ganin su ma mutane ne kuma suna da yanci, human rights, kuma yan ƙasa ne su, akwai nationalism, akwai wane ne wane ne, democracy, federation, wace tsiya. Wallahi sai ka kafirta baka sani ba, kana faɗin wani federation, wani waye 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 waye. Billahi sai ka tafi jahannama ba tare da ka aure ba. Wallahi ya kamata ku kiyaye bakunan. In su a addinin su an yadda ai wannan, kai anaka an yadda? To dan me zaka hukunta addinin ka da ayoyin addinin Kiristanci? In su sun yadda, daga ce wannan taku ta shafa, ni a addini na ba a yadda ba. A addini na ba a yadda ba. Umarnin Allah nake bi, ba zaɓi nake bi, ba son zuciya ba. Ba wani compromise, ba wani reconciliation da zan yi tsakanin ni da ku. Lakum dinukum. Shi ne kawai magana ta ni. Ba abin da ya shafe ni wai in ce wai in yi itirafi in yadda addinin ku addini ne, na rusa na wa'ai. Ai na ku ba addini ba ne, hayaniya ce kawai. Ku zo mu tattauna in gamsar da ku, in ba ku hujjoji, ku je ku yi tunani. Shine magana. Amma ka tsaya ya yaƙe ka dai abin nan, wannan ya zama shirme kenan. Hatta yudifa ila dhalika al-kufra bima yu'badu min dunillah. Fa in shakka, in mutum yayi shakkar cikin na bijire wa dagutu ko ba zan bijire masa ba, shakka kawai yayi shakka, aw tawaqqafa, ko ya dan taka burki, bai dai in ga yaya yanayi zai zama. Lam yahrum maluhu wala damuhu, irin wannan jinin sa bai haramta ba, dukiyarsa ba ta haramta ba, a iya ya kasa, a iya riba ce dukiyarsa. Fa ya laha min mas'alatin ma a'zamaha, imamakin wannan mas'ala mai ya kai ta girma, wa ajallaha, mai ya kai ta buwaya, wa ya lahu min bayanin ma awdahahu, yi mamakin wannan bayani me ya kai shi fitowa fili, wa hujjatin ma aqta'aha lil munazi, yi mamakin wannan hujja me ya kai yanke dukkan wani abokin husuma da ita. Ina fatan kun fahimta. Wato kaga cewa Kawancan addinai, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. In ba mu sakaci ba a nan gurin sai a jefa mutum rami, wallahi bai sani ba. Tunda Allah ce fa man yakfur bi tagut, sai mutum ya kafarce wa tagut sannan ya ce me? Wa yu'min billah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.